Tsadar mai da ababen hawa ke amfani da shi a Najeriya ta sa mutane da dama daina amfani da ababen hawansu, musamman mota. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, kamar a wasu wurare, ana samun karuwar masu komawa amfani da baburan da ke amfani da wutar lantarki domin kaucewa tsadar man. Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoto.
A kullum farashin man fetur na ta tashin gwauron zabi, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin tsadar rayuwa. A yanzu al'umma da dama na ta rungumar hanyar da suke ganin za ta ɓulle musu ta hanyar rungumar ababen sufuri marasa amfani da man fetur, kamar dai yadda wani mai sana'ar sayar da irin waɗannan ababen hawa ya shaida mana.
Akwai na electric, akwai kuma na solar, akwai kuma na mai. Amma dai gaskiya wanda yake zuwa kasuwa da ya fi zuwa kasuwa yanzu shine wannan na electric ɗin nan. Saboda yanayin da mai yanzu yake, tsadan mai da wani abubuwa, sisa yanzu mutane suke yawan hawa na electric din da na solar din.
Abubakar Sadiq ya ce ba shi da wani fargaba ta hanyar neman kuɗin mota a yayin da zai tafi makaranta ko wajen aiki.
Wannan tawa duka a haɗe ne, da keke da mashin ce duka a haɗe. Duka kowanne za ka iya amfani da shi. Idan akwai caji za ka yi amfani da mashin. In ba caji ma duk inda ka tsaya za ka ci gaba da kekenka, duka ba wani matsala. Eh, akwai dalili da yawa, saboda kin ga yanzu na farko yanda kuɗin mai yayi tsada da sauransu, gashi kuma dama can ban da abin hawan. To yanzu kuɗin mai yayi tsada sosai. Yanzu kuma I'm a student, zuwa makaranta da zuwa wurin aiki. Kamar yanzu kin ga ma yanzu ina cikin uniform ɗin aikina ne. To yanzu in na ce zan je makaranta kuma in zo aiki a rana, ina kashe kusan 1,500 zuwa da 800 a kuɗin mota. To da na tsaya na yi wannan lissafin, a wata ina kashe kusan 30,000. To da kuɗin nan har shi ne na ajiye, na ga wannan aka bani shawara kuma na gwada na siya na gani gashi Alhamdulillah kuma ina jin daɗin ta yanzu sosai fiye da yadda ake zato. Tana da ƙarfi sosai ga riƙe caji. Kuma mu nan ba mu da matsalar wuta saboda da in na zo wurin aiki da safe na cika ta sai ta mun kwana 3 ma ina amfani, in je makaranta in dawo aiki har kwana 3, sannan zan gani kuma a nan in ba caji sai in sa in cika shi. Haka ake yi da shi.
Kullum dai ababen hawa masu caji da amfani da zafin rana wato sola na ta ƙara yawaita a tituna, lamarin da ake ganin zai iya shafe ababen hawa masu amfani da man fetur idan dai har farashin man fetur ɗin ya ci gaba da hauhawa. Fatima Sale Ladan, VOA.